Malace kaga bai halasta ga musulmi ba ya bar wata sunna allati sahhat ladaihi, wadda a wajen shi ta inganta sunna din fa, li illati anna imama madhhabi lam yaqul biha. Wai dalilin zai sa bar wannan sunna, ai shugaban mazhabar ko shugaban ƙungiya bai yarda da ita ba, bai ɗauke ta ba. Fa inna imamahu ka sa'irin nasi, to ai shi limamin nashi da shugaban ƙungiyar na mazhabar shi ma sauran mutane ai yakhfa alai ba'du sunan, wasu sunnonin za su yi boyuwa a gare shi. Fala yanbaghi taqaliduhu fi ma jahilahu. Da haka bai kamata a ce za a taqalidanci da wannan imami ko shugaban ƙungiya akan abin da ya jahilta ba, ballantana abin da ya bayyana ƙara kuma son zuciya ne. Falatanabbahi al-aqil li hadhihi daqiqa, masu hankali ne su faɗaka da wannan daƙiƙa, wato wannan mas'ala mai muhimmanci. Fa innaha mazilatul aqdam, domin a nan kafafuwa suna zamewa. Fa qad fiha kathiru mimman yudhannu annahum min ahli ilmi, da yawa cikin wanda ake tsammanin ma abota ilmi ne sun fada cikin irin wannan matsala din. Fa amahum taqalidu an ittiba'i sunna as-sahiha, taqalidanci sai zama ya hana su bin sunna ingantacciya. Itharan li ra'ayi imamihim, saboda fifita ra'ayin shugaban mazhabarsu ko shugaban ƙungiyarsu. Malam sai ce rabbana la tuzigh qulubana, ya Allah kada ka karkatar da zukatanmu da kan gaskiya, ba da iz hadaitana, bayan ka dora mu akai ko ƙauna mana gaskiya din. Wa hab lana min ladunka rahma, ya Allah kai mana baiwar rahama daga wajenka, innaka antal wahhab, Allah kai ne mai yawan baiwa. Allah muna roƙonka wannan addu'a din. Wallahu ta'ala bis alam bis sawab, Allah shine mafi san daidai. Wa ilaihi marja wal ma'ab. Nan malai sai ɗora hannu ya ce to kuma ga Allah take madaukakin sarki gaba ɗaya. Za.